Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda ka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shi ne addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan, wanda ke nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. Yau muna 1 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444, wanda yake daidai da 30 ga watan 7 miladiya ta 2022. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na al-Imam Az-Zabidi alaihi rahmatullah. Wannan shine darasinmu na 207 a cikin wannan littafi, wanda muna cikin babin Kitabus Salah, kuma za mu karanta hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في مرضه الذي مات فيه عاصبا رأسه بخرقة، فقعد على المنبر فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إنه ليس من الناس أحد أمن علي في نفسه وماله من أبي بكر بن أبي قحافة، ولو كنت متخذا من الناس خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، ولكن خلة الإسلام أفضل. سدوا عني كل خوخة في هذا المسجد غير خوخة أبي بكر. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fito fi maradihi alladhi mata fihi, a lokacin rashin lafiyarsa wadda a cikinta ne ya koma ga Allah. Asiban ra'sahu bi khirqa, ya ɗaure kansa da wani ƙyalle. Faqa'ada 'ala al-minbari, sai ya zauna akan minbari. Fahamida Allah wa athna alaihi, yayi wa Allah kirari ya kuma yabe shi. Thumma qala, sannan ya ce: innahu laysa minan nasi ahadun amannu alayya fi nafsihi wa malihi, babu wani ɗaya daga cikin mutane wanda yake da ta cewa a kaina game da kansa da dukiyarsa, min Abi Bakr ibn Abi Quhafa, kamar Abubakar ɗan Abu Quhafa.
Walau kuntu muttakhidan minan nasi khalilan, da zan riƙi wani badaɗayi daga cikin mutane, lattakhadtu Aba Bakrin khalila, da na riƙi Abubakar badaɗayi. Walakin khullatul Islam, sai dai kawai soyayya ta musulunci, afdalu, ita ce tafi. Suddu anni kulla khawkhatin, ku rufe min kowace ƙofa, fi hadha masjidi, ko kuma kowace taga, fi hadha masjidi, a wannan masallaci, ghaira khawkhati Abi Bakar, in banda tagar Abubakar. Wani hadisi, kamar yadda kuka gani, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah a ƙarƙashin wannan babin, babul khawkhati wal mamarri fil masjid, babin da yake magana akan hukuncin yin wata taga ko kuma wata hanyar wucewa ta masallaci. A baya can wato ya gabatar da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda mun karanta shi a karatunmu na ƙarshe. Mun yi bayani akan abubuwa da dama waɗanda wannan hadisi na Abdullahi ɗan Abbas ya ambata, wanda ba sai mun sake maimaita su ba. Sannan Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabu Fada'il Sahaba, babu qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam law kuntu muttakhidan khalila, a babin faɗar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da zan riƙi wani badaɗayi. Hakanan ya fitar da shi a cikin Kitabul Fara'idi, babu mirathil jaddi ma'al abi wal ikhwa, wato a cikin Kitabul Fara'id, littafin rabon gado, wanda ya kawo shi a babin faɗar Sayyidina Abubakar ko maganar Sayyidina Abubakar game da gadon kaka tare da uba da ‘yan uwa. Ya kawo shi a can saboda akwai inda maganar Sayyidina Abubakar ta zo dangane da gadon uba, abun gadon kaka tare da uba da ‘yan uwa. Sannan al'imamun Nasa'i ya fitar da shi amma a cikin As-Sunanul Kubra, a cikin Fada'ilu Ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babu fadli Abi Bakr. Ya kawo shi a ƙarƙashin babin falalar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Hakanan al'imamu Darimi a cikin littafinsa As-Sunan, shi ma ya kawo shi a Kitabul Fara'id, inda ya kawo maganar Sayyidina Abubakar game da gadon kaka. At-Tahawi ya fitar da shi a cikin Mushkilul Athar, haka na Ibn Hibban a cikin littafinsa As-Sahih ko At-Taqasim wal Anwa', haka nan At-Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir, da malaman hadisai da dama sun fitar da wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Mun yi bayani kan abubuwa daban-daban da suka zo cikin wannan hadisi a lokacin da muka yi sharhin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Don haka ba sai mun sake maimaita abubuwan da muka faɗa ba a kan wasu gaɓoɓi da suka shafi wannan hadisi, sai a koma a ƙara bibiyar sharhin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. A sharhin hadisin Abdullahi dan Abbas ya shiga ciki. Faɗarsa da yake cewa innahu laysa minan nasi ahadun amannu alayya fi nafsihi wa malihi min Abi Bakr, babu wani cikin mutane da yake da ta cewa game da ni dangane da kansa ko kuma dukiyarsa kamar Sayyidina Abubakar. Shi yake da abin faɗa, shi yake da abin faɗa saboda kyautatawar da yawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tsaya masa da ya da dukiyarsa. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu da lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma li ahadin indana yadun illa kafa'nahu alaiha ma khala Aba Bakr. Ba wani mutum guda da yayi mana wani alkhairi face mun saka masa in banda Abubakar. Babu wani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yayi mana wani abin alkhairi face mun yi masa sakayya. Ya ce ma khala Ababakrin, in banda Abubakar, fa inna lahu indana yadan yukafi'uhu Allah ta'ala yawm al-qiyamah. Yana da abin da yayi mana na alkhairi wanda Allah subhanahu wata'ala ne zai saka masa akan wannan rana gobe kiyama.
Shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata, kamar yadda da dama daga cikin malamai magabata, malaman tafsiri suka ambata: allazi yu'ti malahu yatazakka fama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wala sawfa yarda. Wanda yake ba da dukiyarsa dan kawai ya tsarkaka, yana ba da dukiyarsa dan Allah, ba dan wani abu ba, dan ya samu tsarkaka, samu tsarkaka ta zuci, ya samu tsarkaka a dukiyarsa, ya samu tsarkaka a rayuwarsa. Haka Allah ya yi masa shaida. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wani ne yayi masa wani abu da yake saka masa ba. To ba wani abu ne aka yi masa ba wanda yake sakayya akan wannan abin da aka yi masa, a'a, yana yi ne kawai dan Allah. Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, neman fuskar ubangijinsa kawai yake yi, yardarsa. Allah ce wala saufa yarda, kuma ba da jimawa ba zai yarda shi ma. Wato Allah zai ta bashi har sai ya ce na gamsu, ya ishe ni. Al-Imam Tabarani ya fitar da hadisin ɗan Abbas da lafazin ma ahadun a'zamu minni yadan min Abi Bakr wasani bimalihi bi nafsihi wa malihi wa ankahani ibnatahu. A lafazin Imam Tabarani, kamar da muka ambata, ya fitar da wannan hadisin. A cikin lafazansa ya kawo shi da cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ahadun a'zamu minni yadan min Abi Bakar, ba wanda yake da mafi girma na alkhairi da ya mun kamar Abubakar. Annabi ya ce babu wani wanda yake da wani abu na alkhairi mafi girma da ya mun kamar Sayyidina Abubakar. Ya ce wasani bi nafsihi wa malihi, ya taimake ni da kansa, wato da ƙarfin jikinsa, kuma ya taimake ni da dukiyarsa. Wa ankaha ibnatahu, ya aura min yarsa. Wani yana cikin al-Mu'jamul Kabir na Tabarani, yana cikin al-Mu'jamul Awsat shi ma na Tabarani, yana cikin littafin al-Mukhtara na Ad-Diya'ul Maqdisi. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan lafazin a cikin littafinsa as-Sahiha. Haka na ya zo a cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda Ibn Hibban ya ruwaito shi. A ciki ta bayyana irin gwargwadon dukiya da Sayyidina Abubakar, maɗuɗiyar dukiya da Sayyidina Abubakar ya kashe saboda taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam da taimakon addinin Allah. Ibn Hibban a cikin sahih ya ruwaito ta hanyar Hisham ibn Urwa daga mahaifinsa Urwa ibn Zubair daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa anfaqa Abubakar ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama alfan, ta'ni alfa alfa dirham, ta'ni alfa dirham. Sayyidina Abubakar ya kashe wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dirhami 40,000. Wannan ba kuɗi ne kankani ba a wancan lokaci, miliyoyi ne a yanzu, ba kaɗan ba. Kai hatta Az-Zubair ibn Bakkar, kamar yadda yake cikin Fathul Bari, ya kawo cewa, ya rawaito cewa Urwa ya ji Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa lamma mata Abubakar ma taraka dinaran wala dirhaman. Lokacin da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya koma ga Allah, bai bar dinari ba, bai bar dirhami ba, wato bai bar komai ba, duk abin da ya mallaka ya kashe su saboda Allah da manzansa. Kuma ga waɗanda suka sani kuma suka sha ji, in aka ce a ka taimako, shi abin da yake da shi gaba ɗaya yake kawowa, abin da duk ya mallaka yake kawowa, sai dai kuma Allah ya kawo masa wasu. To Aisha take cewa bai bar mana komai ba, bai bar mana dinari ba ko dirhami, gonarsa kawai ya bari da abin da ya noma a ciki, amma ba dukiya ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya masa wannan shaida, ya yi masa wannan shaida ce duka a cikin sahabbansa babu wani wanda yake da ta cewa in banda Sayyidina Abubakar, shi yake da abin faɗa, inda a ce mai faɗa ɗin ne, amma ba mai magana ba ne. Ba inda za ka ji Sayyidina Abubakar yana tutiya da.
Cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, dan yayi ne dan Allah, illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wala sawfa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace law kuntu muttakhidan ahadan, law kuntu muttakhidan min an-nasi khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalila. Da a ce zan riƙi wani badaɗayi daga cikin mutane, to da sai in riƙi Abubakar. Al-khulla, kalmar al-khulla akan jingina ta zuwa gabawa, a ce wane khalilullah, kamar a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam khalilur rahman, a ce Annabi Ibrahim khalilur rahman. Amma ba a jingina ta zuwa ga Allah, ba a ce Allahu khalilu Muhammad ko a ce Allahu khalilu Ibrahim. An gane, ana jingina bawa zuwa ga khulla, amma ba a jingina Allah subhanahu wata'ala. Ko ka taba an ce Allahu khalilu Ibrahim? Baka taba ji ba, amma za a ce Ibrahimu khalilullah. To haka mai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam khalilullah. Saboda haka abinda ake nufi, soyayya ta kai matuƙa, ta kai ƙololuwa, ita ce khulla, wanda a wancan karatun mun yi magana a kanta. A kuma abinda wannan soyayya take ƙunshe da ita, tana ƙunshe da tsananin buƙatuwa, tana ƙunshe da tsananin buƙatuwa. Shi yasa ba a jingina wa Allah a ce Allahu khalilu kaza, saboda tana nuna tsananin buƙatuwa. Yadda Annabi Ibrahim ko Annabi sallallahu alaihi wa sallama suke son Allah, so ne kuma wanda yake cike da nuna buƙatuwarsu zuwa ga Allah. Ka san ƙololuwar bautarka ga Allah, ka cika zuciyarka da jin kai mai buƙata ne zuwa gare shi. So a lokacin ne girman darajarka take ƙaruwa a gurin Allah, yayin da kake ƙara jin kai mai buƙata ne zuwa ga Allah. Saboda koyaushe bawa yake nuna ƙasƙancinsa gaban Allah da tsananin buƙatuwarsa zuwa ga Allah, a lokacin kuma Ubangiji yakan ƙara kusanto shi da shi, yakan ƙara janyo shi kusa da shi, sannan kuma ya so shi. Wannan shine saɓanin mahaluki. Saɓanin mahaluki, kana tsananta nuna buƙatar ka da shi, yana ƙara jin haushinka. Amma shi Allah, sanda kake tsananta nuna buƙatuwarka da shi, shi kuma lokacin yake son ka. To babu wanda yake tsananta nuna buƙatarsa ga Allah kamar waɗannan mutane guda biyu, Annabi Ibrahim alayhi salam da kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka kalmar khulla ta ƙunshi soyayya da ke cike da tsananin buƙata. Shi yasa ba a jingina wa Allah ya ce Allahu Khalilul Ibrahim, tunda shi baya cike da buƙata, baya da buƙatar kowa, amma kowa yana da buƙata a wajensa. A nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa law kuntu muttakhidan ahadan khalilan, ko law kuntu muttakhidan minan nasi khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalila. Da a ce akwai wani wanda zai riƙe shi badaɗayi daga cikin mutane, to da na riƙe Abubakar badaɗayi. Akwai hadisai da aka ruwaito daga Abu Huraira, daga Abu Zar Al-Ghifari radiyallahu anhuma, sukan ce amarani khalili ko haddathani khalili, suna nufin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shin wannan ya ci karo da wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce babu wani wanda zai riƙa badaɗayi, inda akwai shi da Abubakar ne? To amma kuma ga Abu Huraira yana cewa khalili, badaɗayi na ya gaya mun, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko Abu Dharr ya ce badaɗayi na ya umarce ni. Shin akwai cin karo tsakanin waccan magana ta manzo sallallahu alaihi wasallam da yake nuna korewa da kuma wannan abu da Abubakar da Abu Huraira da Abu Dharr suke faɗa? Babu cin karo, babu cin karo. Domin abin da ake nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a karan kansa ba zai kalli wani ya ce wannan badaɗayina ba ne, amma wannan baya hana wani can shi ya ce Annabi ne badaɗayinsa. A rayuwarmu ta yau da gobe akwai wanda kai baka cewa abokinka ne, amma shi yana cewa kai abokinsa ne. Inda za a tambaye ka wani abokinka ne, ce a'a, wani muna dai gaisawa, amma shi kuma can yana cewa mutane shi abokinsa ne. Saboda haka wannan shi ta shafa, kai ba ta shafe ka ba. To haka nan Abu Huraira da Abu Zar Suna da tsananin soyayya su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ga ta kai ƙololuwa da za su ce masa Annabi badaɗayinsu ne. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan matsayi Allah ya barwa, ba wani wanda ya ba mu wannan matsayi. Saboda haka kaga babu cin karo, shi a karan kansa bai riƙi kowa badaɗayi ba, da akwai wanda zai bashi wannan matsayin to da Abubakar ne. Amma su tunda ba su da wani wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin, saboda haka suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama badaɗayinsu ne. To wannan shine abin da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya nuna, inda yake cewa الممتنئ أن يتخذ هو صلى الله عليه وسلم غيره خليلا لا العكس. Abinda aka hana shi, abinda aka kore shine shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riki wani badadayi, ba akasin haka ba. Wala yuqalu inna al-mukhalala la tatimmu hatta takuna min al-janibayn. Ba a cewa ai ba za a samu soyayyar ba sai in duka biyun kowa yana son kowa, sannan ake samun khulla din. Yace a kada a faɗi haka, li'anna naqulu inna ma nazara as-sahabiyyu ila ahad al-janibayn fa atlaqa dhalika. Shi sahabin nan kamar Abu Huraira ko Abu Dharr ya dubi ɓangaren sa ne kawai, saboda haka ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallam badadayinsa. Aw la'allahu arada mujarrad as-suhbati aw al-mahabba, ko kuma a'a yana nufin shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam abokin zaman Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko masoyinsa ne. Wannan Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari mujalladin sa na 3 shafi na 57 ya ambaci wannan. Kwatankwacin haka Al-Sheikh Muhammad Al-Khadir Al-Shanqiti mai sharhin Sahih Al-Bukhari mai suna Kawtharul Ma'ani Ad-Darari, Kawtharul Ma'ani Ad-Darari fi kashfi khabaya Sahih Al-Bukhari, lokacin da ya kawo wannan athar na ko wannan magana ta Abu Huraira da Abu Dharr, sai ce shi yana ga fahimtarsa babu cin karo tsakanin waɗannan maganganu biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallama da na Abu Dharr da Abu Huraira. Ya ce innal manfiya kaunun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam muttakhidan khalilan ghayra rabbih. Abinda aka kore shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce shi a karan kansa ya riki wani badaɗayi ba ubangijinsa ba, amma baya hana wani ya riƙe shi shi. Wala yunafi wa zalika la yunafi an yakuna ahadun muttakhidan lahu huwa. Wannan baya kore cewa kai ka ji cewa Annabi badaɗayinka ne alaihi salatu wassalam. Idh lam yashtaritu anna al-khullata la budda an takuna min at-tarafayn, don basu sharɗanta cewa ita khulla din ba sai ta zanto daga ɓangare biyu. Shi yasa muka ce ai ba a cewa Allah subhanahu wataala khalilu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba a cewa Allah subhanahu wataala khalilu Ibrahim, amma kuma ana cewa Annabi Ibrahim khalilur Rahman ko khalilullah, kamar yadda ake faɗar haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce suddu anni kulla khawkha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suddu anni kulla khawkha. Khawkha ita ce wato taga, tagar da ake yin ta a jikin katanga, a jikin garu domin a samu haske, domin a samu haske, ita suke cewa khawkha. Amma ba sharaɗi ne sai tana sama ba, tana yiwa ta kasance a ƙasa ƙasa take. Da yawanci taga akan ɗaga ta, to amma khawkha ba lalle ta zanto a sama ba, tana yiwa ta zamo a ƙasa ƙasa take, ta yadda za a iya ma sunkuyawa a wuce, ta zama kamar hanyar wucewa. In ana buƙatar shiga wani guri ba a da buƙatar a yi zagaye ko a yi shatale-tale, sai a yi wata 'yar taga ƙarama daga ƙasa-ƙasa wadda mutum zai iya sunkuyawa ya wuce ya shiga guri cikin gaggawa ba tare da ya buƙaci zagayawa ba. To wannan suna kiranta kauka, kuma ita ake nufi a nan. Ana nufin ita wannan tagar da ake yin ta a ƙasa, ba wacce ake yin ta a can sama ba, wadda mutum in ya buƙaci isa wani guri cikin sauƙi zai iya wucewa ta ƙarƙashinta. Wannan ita ce ake nufi a nan. Wani lokaci ma sukan kirawo ta albab, saboda tana ba da wato albab ita ce ƙofa, tana wato yin aiki irin na ƙofa, tana biyan buƙata kamar yadda ƙofa take biyan buƙata, sai dai ita ba ƙofa ba ce. Shi yasa wani lokaci ma akan batta a buɗe koyaushe, Saɓanin ƙofa da ake mata marfi wanda ake rufe ta da shi. To ana yake cewa saddu anni kulla khawkha fi hadha almasjid ghayra khawkhati Abi Bakr, ghayra khawkhati Abi Bakr. Wato kada ku bar wata khawkha, wata taga a buɗe, illa khawkhata Abi Bakr, sai tagar Abubakar. Duk ku toshe wata taga, ku bar ta Sayyidina Abubakar. Wato abin da yake nunawa cewa duk sahabban da suke da makotaka, gidajensu suke da makotaka da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun yi wata ‘yar taga a jikin katangar masallaci wadda daga nan sukan shigo masallaci ba sai sun buƙaci zagayawa ba, ta ƙofa ta main gate za su shiga, ta da ya fito kawai zai shige masallaci. To kowa ya yi irin wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowa ya toshe tashi, a bar ta Abubakar kadai a buɗe. A nan kamar yadda Abu Sulaiman al-Khattabi a cikin sharhinsa a Alamul Hadith, juz'i na 1, shafi na 404, yake cewa wannan umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na cewa dukkan wata ƙofa da aka fasa wadda take ake bi ta ciki a shiga masallacinsa a toshe ta, a bar ta Sayyidina Abubakar, ya ce wannan ikhtisasun ne shadidun li Abubakar, wato keɓancewa ce mai girma ga Sayyidina Abubakar. Kuma wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware shi da wata falala da baya so wani ya yi tarayya da shi a kanta. Ya ce kuma in ji shi Khattabi, ya ce wa aula ma yusrafu ilaihi ta'wilu fihi al-khilafa. Ya ce to fassarar da za mu yi wa wannan keɓancewa ta musamman da Annabi ya wa Sayyidina Abubakar shine mu fassara ta da halifancinsa, cewa zai zama shine halifansa ba wani ba. Hakanan Abul Hassan ibn Battal a cikin sharhin da ya wa Sahih Bukhari, shi ma abin da yake faɗa kenan, ya ce umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na a rufe duka wasu ƙofofi wanda aka yi su tamkar hanyar da za a shiga masallaci, a bar ƙofar Sayyidina Abubakar kaɗai, ya ce wannan a cikin wannan akwai nuna darajtawa ga Sayyidina Abubakar. Ya ce wa zalika annahu ja'ala babahu fil masjid li yakhlufahu fil imama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a bar ƙofar Sayyidina Abubakar ya zanto yana da ƙofar da zai shiga masallaci cikin gaggawa, cikin sauƙi, don ya nuna cewa shine zai mai gurbin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin liman ranar da babu shi. Liyakhruja min baitihi ila almasjid, dan ya samu fita daga gidansa shiga masallaci, kama kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam yakhruju, tamkar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake fita. Wa man'un nasi kullihim min zalika, al-Khattab nan Ibn Battal ya ce to haka nan hanawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane su bar ƙofofinsu da suka fasa, tagogin da suka fasa na shiga masallaci, ya ce da ya hana su gaba ɗaya, wannan dalilun ne ala khilafati Abi Bakrin ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gudan dalili ne da yake nuna cewa Abubakar ne khalifa bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, shine halifansa bayansa. Wa dalilun ala anna al-murashaha lil khilafati yukhassu bi karamatin tadullu ala tarashuhihi. Kuma wannan dalili ne da yake nuna wanda aka zaɓa dan ya zama khalifa, to a nuna wata darajarsa da take nuna cewa shi aka zaɓa a wannan matsayi. Wannan shine abin da Abul Hasan Ibn Battal yake faɗa. Wannan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Sayyidina Abubakar wata karramawa ce ta musamman da take nuna cewa shine aka zaɓa, shine Annabi ya zaɓa dan ya maye gurbinsa a matsayin khalifa bayansa. Kuma mutane su fahimci cewa babu wani wanda zai yi tarayya da shi a cikin wannan. Musamman ma in ji Ibnu Hajar yake ƙara bayani akan maganar Ibnu Battal, ya ce musamman ma ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan umarni ne a ƙarshen rayuwarsa. Ƙarshen rayuwarsa ya ba da wannan umarni.
Fil waqti alladhi amarahum fihi alla ya ummahum illa Abubakar, a daidai lokacin da ya yi umarni cewa kada wani ya yi limanci ba Abubakar, da ba shi da lafiya kamar yadda kuka sani, sai da Abubakar ya yi umarni cewa ya zama limamin mutane. Muru Ababakarin falyusalli bin nas, ku umarci Abubakar ya yi wa mutane sallah, ya ja mutane sallah. To a daidai lokacin yake ba da wannan umarni cewa kowa ya toshe ƙofarsa da ya fasa don shiga masallaci a bar ta Sayyidina Abubakar. To shi yasa wasu suka yi da'awar cewa wannan kinaya ce, kinaya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi gangane da khilafa. To kamar wata alkunya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi game da khilafar, cewa a toshe kowa ya janye kwaɗayinsa, ya janye kwaɗayinsa na zai zama shugaba bayana, wannan matsayi ne na Abubakar. Wasu suka ce kamar kinaya ce, hannunka mai sanda ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Saboda haka Abubakar radiyallahu ta'ala anhu kamar Annabi ya nuna masa cewa kai ka nema domin matsayinka ne, saura ku haƙura don ba naku ba ne. Wannan shine abin da Ibn Hibban ya fahimta daga wannan hadisi, daga wannan umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na a rufe kowace ƙofa, kowace taga da take shigar da mutum zuwa masallaci. Ibn Hibban bayan ya kawo wannan hadisi a cikin sahihinsa, kamar da yake cikin Al-Ihsan mujalladin 15 shafi na 276, sai ke cewa fihi dalilun ala anna al-khalifata ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kana Abubakar. Wannan dalili ne da yake nuna cewa khalifa bayan manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbata Abubakar ne. Idh al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama hasama 'anil nasi kullihim atma'ahum fi an yakunu khulafa'a ba'dahu. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanke wa kowa kwaɗayinsa na ya zama khalifa bayansa, ghaira Abi Bakr, in banda Abubakar. Ibn Hibban alaihi rahmatullah ya ce abin da ya fahimta kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dakatar da kwaɗayin kowa, kada wani ya fito zaɓe ya tsaya ɗan takara, ɗan takararsa ɗaya ne, shine Sayyidina Abubakar. Saboda haka ya ce suddu anni kulla khawkhatin fil masjid ghaira khawkhati Abi Bakr, kowa ya tushe ƙofar nan da ya buɗe ta shiga masallaci a batta Abubakar. Wani daga cikin malamai ya ce wannan fahimta ta Ibn Hibban ta yi masa, kuma ya ce abin da zai ƙara ƙarfafar fahimtar Ibn Hibban yake cewa manzilu Abubakar, wato gidan Abubakar, kana bisunhi, yana can wata unguwa ne a Sunh a Awali. Awali shine a jihatu Quba, inda Quba take a yanzu, nan ne ake cira Awali ga wanda suka je umara ko hajji. To wasu suka ce a can gidan Sayyidina Abubakar yake, saboda haka shi ba ƙofa ce gare shi ba, in ji shi wannan mutum, shi wannan malami da yake goyon bayan Ibn Hibban, ya ce ai ba wata ƙofa ce da shi ba, kawai wata magana ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saya, ya yi maganar ƙofa, ce gidan Sayyidina Abubakar da yake nesa da masallaci, ai ba da wata mataga da ya fasa yake shiga masallaci. To amma Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya mayar da wannan magana ta ƙarshe, yake cewa faɗar cewa gidan Sayyidina Abubakar ba a kusa da masallaci yake ba, ba a jikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, yana da rauni. Yace domin kasancewar yana da wani gida a Sunh a can Awali ba yana nuna kuma ba ya da wani gidan a nan ba. Mutum nawa ne a cikinmu yake da gida biyu? Yana da gidansa da yake guri kaza, yana da kuma wani a wani wuri daban. Haka shi ma yana yi gida a can Awali, a can wajejen Quba, amma wannan ba ya nuna ba shi da gida a jikin wato abin nan ba, a jikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ce can wancan gidan inda yake a Quba, can surukansa suke, unguwar da surukansa ne suke, Kuma yana da wata matar a can, yana da matar da ya aura ya aje ta a can unguwar, ita ce Asma'u bintu Umais. Asma'u bintu Umais wanda da ya aure ta sai ya zanto ya barta a can a abin nan. Ita kuma Ummu Ruman mahaifiyar Sayyidatuna Aisha ita kuma tana tare da shi, kuma an yi ittifaƙin cewa a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan umarni tana nan da ranta. Saboda ka kaga gidanta ne a gurin, gidan suna na Aisha ne a nan, gidan kuma amarya yana can a wali. Al-Muhibb tabari yana da ta cewa dangane da maganar Ibn Hibban, ya ce wannan maganar ta Ibn Hibban ci cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ɗinnan tana nuna cewa yana musu hannunka mai sanda ne kan cewa a matsayin khilafa, a matsayin da na halifanci Abubakar ne ɗan takararsa. Ya ce wannan magana ba za ta iya fitowa ƙarara ba daga cikin wannan hadisi. Da mu a wajen mu ahlus sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hannunka mai sanda. Akwai hadisai da dama da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hannunka mai sanda, amma bai fito ya naɗa wani ba, bai fito ya ce na naɗa wani ba, amma ya yi isharori da suke nuna cewa bayan safa ga na biyu, saboda haka shi zai mai gurbinsa. Aballahu wal mu'minuna illa Ababakar, aballahu wa rasuluhu wal mu'minuna illa Ababakar. Don haka shi yake cewa wa inna ma bin dimamil qara'in al khaliyati ilayhi hasalat. Maganar ita kadai ba za ta nuna cewa Sayyidina Abubakar shine dan takarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko shine annabi ya zaɓa a wannan matsayi ba, sai dai da hada wannan maganar da wasu alamu da suka taru tare da wannan maganar, su suke bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kinaya ne zuwa ga khilafa. Yace wa zalika birtiqaihi al-minbara fi halil marad, ba shi da lafiya amma duk da haka ya tako har ya hau minbari, ya hau minbari, minbarinsa hawa uku ne, ya taka ya hau minbari a cikin wannan rashin lafiya, ya kuma fuskanci mutane da wannan magana. Sannan a cikin maganar har ila yau ya ƙara fito da matsayin Sayyidina Abubakar, tunda kamar yadda muka ji a hadisin, kafin ma ya yi maganar rufe ƙofofi sai da ya faɗi matsayin Abubakar, ya kuma faɗi cewa a cikin mutane kakab babu kamarsa, ce babu wani cikin mutane da yake da ta cewa a kaina sai Abubakar. Sai bayan ya faɗi wannan sannan kuma ya faɗo cewa to kowa ya abin nan, ya nuna cewa da akwai wani wanda zai riƙa khalil to da Abubakar ne. To shi ya ce to kaga wannan alamomin da suka tattaru suka haɗu da waccan magana su ne za su bayar da ma'anar cewa yana ishara zuwa ga khalifanci Sayyidina Abubakar. Kamar wannan maganar da ya ka tausiyati lahu, kamar wasiya ce yake yi, ka tausiyati lahum bihi, kamar wasiya yake wa jama'a cewa ga Abubakar, kamar yadda ake cewa an nuna shi ai ya nuna wane, to kamar ya nuna Sayyidina Abubakar ne, li'annahu qurbal mauti, domin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dab da komawa ga Allah. Shi yasa sahabbai suka fahimci wannan daga maganarsa, suka fahimci kuma daga yanayin da aka yi maganar, ba maganar kadai ba, yanayin da maganar ta fito a ƙarƙashin a cikinsa, shi ya ƙara tabbatar musu da cewa Sayyidina Abubakar shine zaɓinsa. Ibn Shabba, Umar ibn Shabba a cikin littafinsa Akhbarul Madina ya kawo cewa gidan Sayyidina Abubakar wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a bar tagar jikin masallaci ta wannan gidan a buɗe, ya tabbatar da cewa wannan gida ɗamfare yake da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan gida bai gushe ba a hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu har Sai da wata rana ya yi wasu baƙi da yake da buƙatar karrama su, amma ba shi da abin hannun da zai karrama su. Sai ya ga to bari ya sayar da wannan gidan saboda ya karrama baƙin da ya yi. Saboda haka ya ɗaga gida ya sa a kasuwa. Hafsatu bintu Umar, ummul mu'minina radiyallahu ta'ala anha, ta sayi wannan gida da dirhami 4,000. Dirhami 4,000, wato tana da kuɗi ko? Ta sayi wannan gida daga hannun Sayyidina Abubakar da dirhami 4,000, kuma ta ci gaba da riƙe wannan gida har sai da lokacin da aka zo a zamanin Sayyidina Uthman ana buƙatar a faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka buƙaci a shigo da wannan gidan saboda a ƙara faɗin masallaci. Sai suka ce to ta sayar da wannan gida domin a faɗaɗa masallaci. Sai ta ce ba za ta yi ba. Ta ce in na sayar da wannan gida, ni na saye shi saboda buƙatar kusanci zuwa masallaci, in kuka tashe ni kuka haɗe shi da masallaci, ta ina zan je masallaci kuma? Saboda ka ce ba za ta yi ba. Suka ce za mu baki gidan da ya fi wannan, kuma sannan mu samar miki da hanya mai sauƙi da za ki iso masallaci ba tare da kin wahala ba. A haka suka lallashe ta, ta yadda ta sallama, aka karɓi wannan gidan a hannunta. Saboda kaga ashe gidan Sayyidina Abubakar yana ɗamfare da masallaci, kuma ya ci gaba da riƙe wannan gida har zuwa lokacin da ya buƙaci wani abu a hannunsa, sannan ya sayar da shi. To wannan shine abin da ya zo a cikin wannan hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da sahabbai gaba ɗaya cewa su rufe duka ƙofofin da suka buɗe, tagogin da suka buɗe wanda suke kaiwa zuwa ga masallaci, in banda tagar nan ta Sayyidina Abubakar, ita a bar masa ita a buɗe. To akwai wasu hadisai da suka zo waɗanda suke karo da wannan hadisin, cewa baya ga Abubakar radiyallahu ta'ala anhu akwai ma ƙofar gidan Sayyidina Ali, ita ma an batta a buɗe ba a rufe ta ba. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, wanda al-Imam Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Awsat ya fitar da hadisin daga Al-Ala ibn Arar, yake cewa an tambayi Sayyidina Umar, an tambayi Abdullahi dan Umar game da Sayyidina Ali da Sayyidina Uthman, me zai ce a kansu? Sai ya ce amma Aliyun fala tas'alu anhu, amma dangane da Ali kada ma ku yi tambaya a kansa. Unzuru ila manzilatihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ku duba matsayinsa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa innahu sadda abwabana fil masjidi, Annabi ya rufe duka ƙofofinmu na zuwa masallaci, wa aqarra babahu, amma ya bar ƙofar Sayyidina Ali bai ce a rufe ta ba. Sai to ku duba wannan matsayin da yake da shi. Wa amma Uthman, shi kuwa Uthman da kuke tambaya a kansa, fa innahu aznaba yawmal taqal jam'ani, yayi laifi lokacin da ƙungiyoyin mayaƙa biyu suka haɗu, shine a yaƙin Uhud, lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce bayan an samu wannan baraka wasu suka juya baya saboda jin ana ta sara ta baya, kamar yadda dai kuka sha jin labarin. Allah subhanahu wataala yake gaya mana innal ladhina tawallaw yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Ce waɗanda suka gudu ranar da ƙungiyoyi biyu suka haɗu, wato ƙungiyar muminai da ta kafirai, Allah ce inna mastazallahum ash-shaytanu, shaytan ne kawai ya zamar da su saboda wani abu da suka aikata na laifi, to amma Allah ya yafe musu. To shine Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar yake gaya musu waɗannan wasu 'yan zafin kai ne suke so a soki Sayyidina Ali, a soki Sayyidina Usman, su ne Khawarij. Saboda haka da suka zo da wannan magana sai ce shi dai a ku tambaye ni a kansa, domin ku dubi matsayinsa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rufe ƙofar kowa ya bar tashi.
Shi kuma Uthman ya samu zamiya yawmal taqal jam'ani, fa'afa Allahu anhu, amma Allah ya yafe masa. Wa aznaba fikum dhanban, ku kuma kuna ga ya muku laifi duna zalika da bai kai wancan ba, fa qataltumuhu, kuka kashe shi. Yayi wa Allah, Allah ce ya yafe, ko kuma ya muku wani abin da bai taka kara ya karya ba, kun kashe shi. To kaga wannan ruwaya tana nuna cewa baya ga ƙofar Sayyidina Abubakar akwai ta Sayyidina Ali, ita ma an tabbatar da ita a buɗe. To wannan hadisi a sanadinsa akwai shehin Dabarani wanda a gurinsa ya ruwaito hadisin, ana ce da shi Ahmad ibn Abdurrahman al-Harrani. To shi a karan kansa akwai maganar wasu malamai a kansa, kamar Abu Aruba al-Harrani yana cewa lam yakun bi mu'tamanin ala nafsihi wala dinihi, ba wanda yake da amana ne a karan kansa ko ta addininsa ba. To ba wanda ake bashi amana ba ne a karan kansa ko ta addininsa. Ibn Adi a cikin littafinsa Al-Kamil ya kawo wani hadisi mara kyau mai rauni da gaske, mai rauni ƙwarai da gaske, ya danganta shi zuwa ga wannan malami. Saboda haka kaga wannan sanadi na wannan ruwaya tana yana da rauni, yana da rauni, ba za ka iya gwara shi da waccan ruwaya da ta zo cikin sahihaini ba. Al-Imam An-Nasa'i ya fitar da wannan hadisi na Abdullahi dan Umar a cikin littafinsa Khasa'is Ali, sanadinsa kuma ingantacce, amma babu mahallu shahidi, babu maganar ya bar ƙofarsa, ya rufe ƙofar kowa ya bar tashi a buɗe, domin abin da yake cikin sunan Nasa'i cewa amma Ali fanzuru manzilatahu min manzili Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzilatahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ku dubi matsayinsa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma babu maganar rufe ƙofa a ciki. Wani isnadinta yana da kyau, kuma Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin littafinsa Al-Qawl al-Musaddad fi Dhabbi an Musnad al-Imam Ahmad ya inganta wannan riwaya. Hakanan As-Suyuti a cikin littafinsa Shaddul Athwab fi Sadd al-Abwab. Kusan Suyuti yana da risala, yana da littafi sukutum da guda da ya rubuta akan wannan mas'ala ta rufe ƙofofi a bar ta Sayyidina Abubakar, ya sa masa suna Shaddul Athwab fi Saddil Abwab. Tana cikin littafin Alhawi lil Fatawi, mujalladinsa na ɗaya ne ko mujalladinsa na biyu, shafi na 15, mujalladinsa na biyu shafi na 15. To shi ma ya inganta wannan ruwaya, ruwayar da babu mahallu shahidi a ciki. Haka nan Nasa'i ya sake fitar da ruwayar da lafazin amma Aliyun fa hadha baituhu min baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace musu amma Aliyu ga gidansa ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai faɗi wannan maganar rufe ƙofofi da buɗe wasu ba. Al-Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, a cikin da kuma littafinsa Fada'ilus Sahaba. Hakanan Abu Ya'la a cikin littafin Al-Musnad, hakanan Al-Khallal shi ma a cikin littafinsa As-Sunnah, da Ibnu Abi Asim shi ma a littafinsa As-Sunnah, da wasu daga cikin malaman hadisi da yawa sun ruwaito daga Hisham ibn Sa'ad, daga Umar ibn Asid, daga Abdullahi dan Umar, yace kunna naqulu fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Rasulullahi khairun nasi. Yace a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama muna faɗa muna cewa Annabi ya fi kowa. Thumma Abubakar, sai mu ce sannan Abubakar nabiyinsu. Thumma Umar, sannan mu ce sannan Umar. Sai ya ce walaƙad utiya ibnu Abi Talibin thalatha khisal, an ba wa ɗan Abu Talib abubuwa uku. La'anta kulli wahidatun minha ahabbu ilayya min humurun na'am. A bani ɗaya daga cikin abubuwa uku da aka ba wa Sayyidina Ali ya fi soyuwa gare ni sama da a bani wato jajayen raƙuma, in ji Sayyidina Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa na farko zawwajahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ibnatahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa yarsa, wa waladat lahu, kuma ta haifa masa, sune Hassan da Hussein, Wa suddatul abwab illa babahu fil masjid. Abu na biyu, aka rufe dukan ƙofofi sai ƙofar Sayyidina Ali mai shiga masallaci. Abu na uku, wa atahu rayata yawm Khaybar. A ranar Khaybar ya ɗauki tuta ya bashi, yayin da kowa yake sa tsammanin a bashi wannan tutar. Annabi ya ɗauki tutar ya bawa Sayyidina Ali. To wannan ruwaya tana cikin Musnad Imam Ahmad da kuma littafan da muka ambata. Amma a cikin sanadinta akwai Hisham ibn Sa'ad al-Madani, akwai rawun da ake cewa Hisham ibn Sa'ad al-Madani, shi ko abinda malamai suka ce shi'iyyun ne da'if, dan shi'a ne kuma mai rauni. An ce dan shi'a ba ana nufin a zamanin su can, yanzu mun kace dan shi'a to mai zagin sahabbai, mai cin mutuncin Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da sauran manyan sahabbai. Wannan shine cikakken tantirin dan shi'a. Amma a wancan lokacin kalmar dan shi'a suna nuna wanda yake nuna goyon baya, ko da kuwa baya zagin Abubakar da Umar, yana fifita Ali radiyallahu ta'ala anhu akan Usman. To wannan kadai ya isa ya sa su kirawo shi dan shi'a. Amma irin wannan shi'ar tamu ta yanzu baƙaƙirin, a wancan lokacin ma ba ita ake magana ba. To da suka ce shi'iyun, da wancan in waccan ce sai da ce rafidiyun, wato mai wa sahabbai tawaye. To a cikin salsalarsa akwai wannan. Malamai da yawa sun raunana shi wannan rawi wanda ta hanyarsa aka samu wannan harwaya. Daga cikin waɗanda suka raunana shi akwai Imamu Ahmad, akwai Yahya ibn Ma'in, akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan, akwai Abu Hatim razi da al-Imam an-Nasa'i da Ibn Hibban da malamai da dama. In aka koma Tahzibul Kamal na Mizzi za a ga maganganunsu. Haka nan aka duba littafin Al-Majruhin, Kitab al-Majruhin na Ibn Hibban. Duk da wannan, Haythami, Ibn Hajar al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaid da ya kawo hadisin sai yake cewa rijaluhu rijalus sahih, rijaluhu rijalus sahih. Kuma al-Hafiz Ibn Hajar a cikin littafin sa Fathul Bari ya kawo riwayar da take ɗauke da wannan Hisham ibn Sa'ad, amma ce sanadin Hasan ne. Sheikh Ahmad Shakir shi ma ya saha hadisin. Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin ta'liqin da yawa Kitabus Sunna na Abu Asim, a ciki yake cewa isnaduhu jayyid, yace rijaluhu thiqatur rijal ash-shaykhaini, mazajen hadisin duka amintattu ne, mazajen Bukhari da Muslim ne, ghaira Hisham ibn Sa'ad, amma banda Hisham ibn Sa'ad, yace fa innahu saduqun lahu awham, saduq ne kuma yana da wahami da yawa. In muka koma maganganu malamai akan sa, yana da rauni gaskiya, dan a bisa ka'idar jarh wa ta'dil yana da wahala hadisin sai ya haye ko ya kai martabar hasan. Al-Kalabazi a cikin littafinsa Ma'ani al-Akhbar ko Bahrul Ulum, Bahrul Fawaid, ya rawaito wannan hadisi ta hanyar Abdullahi ibn Aftas, Abdullahi ibn Salamat al-Aftas, daga Ibn Shihab, daga Salim, daga Abdullahi dan Umar. Amma Ibn Hajar shi da kansa ya illanta wannan ruwaya cewa a cikinta akwai shi wannan Abdullahi ibn al-Aftas ko Abdullahi ibn Salama al-Aftas, cewa mai ruwaya ne da yake da rauni ƙwarai da gaske, malamai sun wato illanta hadisinsa. Wannan ruwaya ta Abdullahi dan Umar, daga cikin ruwayoyin da zamu ambata dangane da barin ƙofar Sayyidina Ali a buɗe, ita ce mai dama dama. Za mu zo mu yi bayanin sauran ruwayoyi. Akwai ruwayar Sa'ad ibn Abi Waqqas da tana nan tafe, za mu yi magana a kanta. Akwai ainihin akwai ruwayar Zaid ibn Arqam wanda ita ma za mu yi magana a kanta, tana nan tafe. Akwai ruwayar Abdullahi dan Abbas da ita ma za mu yi magana a kanta. Akwai ruwayar Jabir ibn Samura, wanda dukkaninsu sun zo da batun ƙofar Sayyidina Ali. Za mu ji bayanin malamai dangane da waɗannan ƙissoshi guda biyu. An ce a rufe tagogi, an kuma bar taga Sayyidina Abubakar. An ce a rufe ƙofofi, an bar ƙofar Sayyidina Ali. Shin magana ɗaya ce ko biyu ce?
Za mu ji tattaunawar da malamai suka yi akan wannan insha Allah a karatunmu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.